بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وعليكم يا مسلمين. Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama mai jin ƙai ya sake dawo da mu wannan rana mai albarka da wannan lokaci mai albarka da wannan wuri mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau muna 3 ga watan Jimada Thani, hijira 1000, eh? Jimada Thani 2 ga wata, ba uku? Ok, to 2 ga watan Jimada Thani, hijira 1442. Yau kuma muna 16 ga watan Januwari, miladiya 2021. Jama'a, muna nan Sura Bakara, kuma kamar yadda muka faɗa, mun faro wata aya muhimmiya wadda ta ƙunshi duk siyasa al'umma. Kuma kamar yadda muka faɗi a wancan sati, daga inda muka fara har zuwa ƙarshe, to mu'amala ce ta siyasar musulunci, ta aƙidar musulunci. Jama'a, ga wayannan ayoyi, ko kuma ga wannan aya mai ƙunshe da wa'azi sosai. Kamar yadda muka faɗa a baya, Bani Isra'ila sun bar tafarkin gaskiya, sun koma son zuciya bayan wucewa Annabi Musa. Saboda haka aka samu makiya addinin wannan lokaci suka riƙa kashe su yadda ka san ana kashe fara, yadda ka san ana farautar naman daji. Abu ya cakuɗe musu, suka zo wajen annabinsu suka roƙe shi ya naɗa musu shugaban yaƙi, saboda sanin hali na wanda idan ya samu abu uku yana da wuyar gyara: mutumin da ya samu dukiya da jahilci, mutumin da ya samu ilimi da son zuciya, ya samu ilimi son zuciya ko biyan bukatarsa, mutumin da ya samu mulki kama karya. To wa'annan abubuwa guda uku suke sa mutane su farkace, da kuma talakan da ya gagara haƙuri, baya iya haƙuri shi kuma da halin da yake ciki. To kuma duk ana ikirarin addini ko ana ikirarin musulunci, to dole sai abu ya barkace. Don haka ya ce, fa hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu. Yana da wahala a ce a rubuta maku yaƙin ku je ku yi, ba za ku iya ba. Amma suka matsa, suka matsa, aka ce to ga Ɗaluta. Suka ce, to ai lam yu'ta sa'ata min al, ai bai da kuɗi, ai ba ba shi kuɗi ba, saboda sun saba da kuɗi ake mulkin, sun saba da biyan buƙata ta kusa. Sannan baya da dukiya kuma ba gida bai taɓa mu gidansu ba taɓa mulkin ba kuma. Sai ce to Allah da ya zaɓe shi, kuma haka za a bi, haka kuma za a yi haƙuri. To amma duk da haka ba su yarda ba, suka ce to a ba su alama, su ma a ba su alama shi lalle lalle shi mai mulki ne. Sai aka ce to alama akwati zai zo, ya kuma zo. Duk abin da aka faɗa cin akwatin nan mai mataraka Ali Musa wa Ali Imran tahmilul mala'ika, duk suka gan shi, to suka yadda. To ku lura, ita duniyar kamar yadda muka sha faɗa, addinin musulunci ba shi ya sunnanta yaƙi ba, ba kuma shi ya kawo yaƙi ba. Kai ba ma wannan ba, addini tun ran da Allah ya kafa shi, shi fiɗira ne, shi ɗabi'a ce ta ƙware, bai taɓa tunanin yaƙi ba. Maƙiyan addinin da son duniya su suka taso da yaƙi. Shi kullum addini yakan samu kan shi ne wajen kare kansa. Wajen kare kansa, domin mun karanta a can baya, kanan nasu ummatan wahidatan. A wata aya fakatalafu, suka saba, sai Allah ya aiko annabawa, sai aka yi ƙiyayya da annabawan nan, sai aka nemi annabawan nan su kare mutuncinsu. Saboda haka shine asalin yaƙi.
Don haka sunna ce ta ɗan adam ya mulki ɗan adam in ba addini. To yanzu an zo jama'a, an naɗa Ɗaluta, an yadda shugaba ne, an yadda sarki ne. To yanzu me zai biyo baya? Sai ya naɗa runduna ya rene ta, ya kuma yadda da shi. Sannan aka tattara aka tafi. Shine Allah ya faɗa mana aya da za mu tashi. Falamma fasalat Ɗalutu bi junudi, da Ɗalutu ya bar Baitul Maqdisi da runduna aka fita daji, kuma lokacin nan ana tsananin zafi. Ku dibi yadda Allah ke da jarabawa. A wannan lokacin sai aka sa tsananin zafi. Ƙala sai ce, inna Allaha mubtaliikum bi naharin, Allah zai jarrabe ku da wani wato kogi na ruwa, rivers, kogi ne na Jordan. Da kun kawo wurin zafi zai ƙaru, ƙishirwa za ta ƙaru. Liyazhar al-muti'a wal as, don Allah fito mana da mai biyayya da kuma mai sako. Ya sani, shi Allah ya sani, amma kamar yadda na sha faɗa, yakan bar mu da ma'amalar kanmu ne don ya tace na ƙwarai. Haka yake, saboda idan ka tafi yaƙi da mai mummunar zuciya, to zai nemi ka kare wajen yaƙi, za ka kare, za ka kare. Idan ka tafi da wanda yake ba mai aƙida ƙwarai ba, za a samu matsala. Wannan shi ya faru a Uhudu, in ba ku manta ba. Minkum man yuridu dunya wa minkum yuridu al-akhirah summa sarafakum anhu. Cikin ku wani ya zo ya tafi yaƙin ne don neman duniya. Haka ya faru a Uhudu, haka kuma yake faruwa a kowane irin yaƙi. To sai ce Allah zai jarrabe ku da ruwa, za ku ji ƙishirwa a wajen wato riba na Jordan da Palestine. Faman shariba minhum, wanda ya sha ruwan nan, falaisa minni, ba zai iya yaƙi da ni ba, ba zai zama min ataba'i masu min ɗa'a ba. Wa man yat'amuhu, wanda bai ma sha kwata-kwata ba, fa innahu minni, shine ke tare da ni. Illa man tarfa gurfatan biyadihi, sai dai wanda in ma zai sha to ya kamfato da hannu ɗaya, ba biya dai ba, ya kamfato haka da hannu ɗaya ya kurɓa. Jama'a, kana jin ƙishirwa mai tsanani kuma ana tsananin rana, kuma ka kamfaci ruwa ka sha, ga wanda ya san ƙishirwa, isa ma za ta yi me? Za ta ƙaru ne. Wa malai da amu, wanda bai ɗanɗana ba kwata-kwata, fa innahu minni illa magratu gurfatan biyadihi, sai wanda ya sha da hannu bai ƙara ba. Fa sharabu minhu, duk suka sha ruwan nan, illa qalilan minhum, sai kaɗan. Jama'a, ku kalli yadda abin yake. Akwai darasi da yawa, akwai darasi da yawa. Kun ga annabin nan yana cikinsu, ya ƙyale su saboda an yi wa'azin sun ƙi ji. Amma su da kansu suka ga ɓanna ta yi yawa, suka ga ɓanna ta yi yawa, ta yi yawa, suka zo suka ce ma annabin nan suna so a roƙi Allah ya kawo musu yadda za su mafita. Kuma ya roƙi Allah ɗin tun ma farko, sai da yake ya san hali, ya san mutanen da yake ciki. Me son dukiya da duniya ya ɓata su, son mulki na duniya ya ɓata su, talauci ya hana su haƙuri. Sai ce to abin akwai wuya. Amma duk da haka aka matsa, kuma ya yi ya roƙa. Tun ma wajen naɗin an samu wasu masu mulkin, masu dukiya sun fanɗare, ba su yarda da wannan zaɓe ba. Ina sun ce ba za a ba walam yuta sa'ati min al. Amma ka ce an ba shi ilimi da ƙarfi. Ku lura da wannan. Sannan ku lura yanzu waɗanda suka yardan kuma again yanzu an sake ragewa fa. Ragewa ta ɗaya shine waɗanda suke su mawadatan ne ba a ba su ba, masu mulkin ne ba a ba su ba, an ɗauko wanda bai taɓa mulki ba an ba shi, sun fanɗare masa. Na biyu, wajen naɗawar kuma suka ce sai da ƙuri'a, su ma wa'annan wanda suka yi daɗin ma kuma aka yi ƙuri'a aka ce an samu. Na uku, waɗanda aka tattara ga baki ɗaya aka ce su zo yaƙin suna da yawa.
Malamai suka ce sun kai 1,000, amma waɗanda suka sha ruwan nan ba a ji yaƙin da su ba sun kai 700. Shine fasharabu min illa qalilan min. Saboda haka aikin Allah, aikin Allah sai wanda Allah ya yarda yayi. Aikin Allah sai Allah ya yarda ka yi shi kake yi, ba zaɓin ka ba ne, ba zaɓin ka ba ne. Allah ya tsare maka imanin, ya tsare maka mutuncin, wallahi ya baka kyauta ba karama ba. Kun ga an ƙara ragewa. Shi yasa lokacin da aka je Tabuka wasu ba su je ba, sai Allah ya faɗa manzo Allah ya ce wa abin nan, ko da sun bi ku, wa ma zadukum illa khabalan. Ni na hana munafukai su bi ku, domin ko da sun bi ku banna, wala yadu khilalakum yabghunakum alfitnata wa minkum sama'una lahum. In na bar munafukan nan suka bi ku, to ba za a iya haƙuri wajen abin nan ba, wajen tunkarar makiya ba. Sai na bar su ba su je ba, sannan na ɗan kwashi masu dama dama aka tafi da su. Saboda an je Uhudu ga abin da ya faru, to yanzu ma ga abin da ya faru, ba za a je da wanda yake da munafurci ba. Sai aka sha. Amma akwai ruwaya da aka ce annahum iktafu li sharbahum wa dawabuhum wa kanu salasa mi'a wa bid'ata ashara. Dabbobinsu sun sha, komina sun sha, sun wasu sun ɗauka ƙwara ɗaya sun sha dabbobinsu, amma su ba su sha ba. Amma malaman suka ce su 300 ne da wani abu. To amma kuma duk sun ƙetare, da wanda ya sha da wanda bai sha ba, tunda an riga an baro gida an tafi daji, duk sun sha mafi yawa. To da aka ƙetare, huwa wallazina amanu ma'ahu, huwa shi shugaban Ɗaluta kenan, da waɗanda suka yi imani tare da shi. To nan muhawara take, shin waɗanda suka sha ruwan nan gaba ɗaya sun fa yi imani tare da shi, amma da raunin imani? Waɗanda ba su sha ba kwata-kwata sai ko kuma kurɓa ɗaya, su ne masu cikakken imani. Wasu ka ce a ai tun farko ma ba a ƙetare da su ba, don ba su iya ƙetarewa ba. To yanzu gashi an ƙetare. Ƙalu suka ce wanda suka sha ruwa, la ɗaƙata lana yawon bi Jalut. La ɗaƙata lana, abin da aka ce ma ɗaƙa na mun taɓa faɗi a nan a wajen fasara azumi, wa alal ladina yadiqunahu fidyatu da'a miskin. Abin da aka ce ma ɗaƙa, kana iya abu amma da wahala, kana iya yin abun amma da wahala. To komi wahala, duk yadda muka yi, to la ɗaƙata lana yawon bi Jalut wa junudi, ba za mu iya taɓa cin nasara da tinkarar Jaluta da jama'a ba zai yi ba, ba za mu iya ba. Da rundunar na tasa ba za mu iya ba. Waje banu duk sai suka kasa, kasala ta kama su. To kun ga aikin addini yadda yake, kullum ba taron ba ne, imanin shi ne, imanin shi ne. Shi musulmi ba ƙarfinsa na jiki ke masa faɗa ba, ba ƙarfinsa na ilimi ke masa faɗa ba, ƙarfin imanin ne ke masa faɗa. Ƙarfin imanin shi ne faɗan, shi ne faɗan. Shi yasa da kaka ga aka je Uhudu sai aka samu matsala, saboda an samu raunin imani. Da aka samu in raunin imani ya shiga, to har na ƙwarai ɗin ma sai ya samu matsala, na ƙwarai ɗin ma ya samu matsala a waje. Amma idan na jagorori suke da ƙarfin imani, to raunin imanin mabiya ba zai tasiri ba, ba zai tasiri ba ga ƙa'ida ta Allah. Idan jagorori suke da ƙarfin imani, to raunin imanin mabiyan ba zai tasiri a wajen da taimakon da Allah zai kawo ba, zai kawo shi da sauri. Amma idan shugaban ne yake da raunin imani, to ƙarfin imanin mabiya sai dai kowa ya ta kansa. Shine matsalar rayuwar. Saboda gashi an ƙetare, ga yaƙi ya gagara. To bari ku ji. Qala alladhina yuzannuna annahu mulaqullahi, waɗannan waɗanda suka tabbata ba sa zato za su haɗu da Allah a ranar lahira. Kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn.
Haka zamanin manzon Allah ya ce ku faɗi. Ku kafirai ba kwa jiran mu sai ɗayan biyu, ko dai ku kashe mu da imani mu shiga aljanna, ko dai mu dawo gida da imani mu ƙara ɗaukaka. Saboda haka mai ƙarfin imani wanda suka tabbatar za su haɗu da Allah cewa ko sun mutu shahada za su yi, ko sun dawo da darajar su, suka ce a'a, za mu je. Kam min fi'ati qalilatin galabat fi'atu kathira. Ai da yawa al'umma kaɗan tarin jayi masu yawa bi iznillah, da yardar Allah. To wa ya faɗi wannan magana ta gaba? Wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Sun cikon magana su ce su masu imanin nan za su haɗu da Allah, ko ku a Allah ne ya kawo ya tabbatar? To Allah ne ya faɗa. Su sun tsaya sun ce za mu je. Kan min fi'ati qalila, da yawa jama'a yar kaɗan, galabat fi'ati kathira, ta rinjayi mai yawa, bi iznillah. Iyakar magana su kenan. Shi kuma Allah don ya tabbatar da ya yarda da su, ya yarda da wanda zai zo har duniya ta naɗe, sai ya ce wallahu ma as-sabiri. Allah yana tare da masu haƙuri, ba zai bari su wulaƙanta ba a addinin musulunci. Dama shi ginshiƙin addinin haƙuri, haƙuri, haƙuri shi ne ginshiƙin musuluncin gabaki ɗaya. Shi ne Allah ya ce lan yadurrukum illa adha a wata sura, maƙiyanku ba za su iya cutar da ku ba sai dai sukar baki. Wa in yuqatilukum, ko sun yaƙe ku, su za su juya da baya, ba za a taimake su ba. Amma kamar yaya? Wa in tattaku wa tasbiru, sai kun ji tsoron Allah kun yi haƙuri, sai kun ji tsoron Allah kun yi haƙuri. Bari ku ji ƙa'idar da Allah ya sa a can suratul Anfal. Ƙa'idar da Allah ya sa farkon musulunci, duk musulmi ɗaya mai taƙawa da haƙuri, duk musulmi ɗaya mai taƙawa da haƙuri, in yana da bindiga ɗaya, kafiran suna da bindiga irin tashi 10, duk sai Allah ya bashi ya kashe su, sai ya kashe su. Musulmi ɗaya, farkon musulmi. Sannan da ya ga tafiya tafiya sai ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Yanzu mun sassauta muku, mun san akwai masu raunin imanin da ba su kai wa'ancan ba. Duk musulmi ɗaya har duniya ta naɗe mai imani, kafiri biyu ba zai iya rinjayarsa ba. Ƙa'ida ce ta Allah wannan a ƙarƙashin addini, amma tare da mi? Tare da haƙuri. Saboda ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya yadda ya ta ba masu haƙuri lada ba ƙididdiga. Saboda haka ya faɗi a nan da kansa, ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Shi ya faɗa. Allah ka zama tare da mu. To gashi, walamma barazu li Jaluta, da suka yi na fito na fito da Jaluta. Ibraz shine maki ya zo, shi ma wannan ya zo a yi fito na fito. Wa junuduhu, da runzuwarsa, aka bayyana za a yi yaƙi. Ƙalu rabbana a fariga alaina sabaran, ya Allah Ubangijinmu muna roƙonka zuba mana ruwan haƙuri. Kun ga ya dawo, tunda Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, kuma suka ce Allah zuba mana ruwan haƙuri. Wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da dugaduganmu, kada a ci nasara a kanmu, ka ƙarfafa zukatanmu akan jihadi. Wansurna alal qaumil kafirin, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai. To kun ga yadda ake, kun ga yadda abin yake. Sai kana fagen fama, sai kana da shiri kake roƙon Allah ya karɓa. Ba kurin ka je ka zauna gida ka yi addu'a shi ya karya ma makiya suna daji ba, baya haka, ba taɓa haka ba, ba taɓa haka ba addinin. Sai an gwabza, sai ka fito kana shirye, sai shi Allah ya maka faɗa. Ai yana iyawa, yana iyawa. Walau sha Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dukum bi ba'd.
Wallazina qutilu fi sabilillah wa lam yudilla a'malahum sayahdihum wa yaslaha balahum wa yadkhuluhum aljannata arrafaha lahum. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Suratul Qital ma sunanta waccan sura da na karanta, sunanta Suratul Qital. Walau ya sha Allah, inda Allah ya ga dama, lan tasara minhum, duk yana iya karya kafirai, ba sai mun ce wani abu. Lan tasara minhum, zai iya karya su da kanshi. Walakin ya bar ku da su ne ku yi fito na fito, liyabluwa ba'dukum ba'dan, dan ya jarrabi imaninku. Haka ya bar ku. Wallazina qutilu fi sabilillah, duk wanda aka kashe shi don yana addinin musulunci, wala yudilla amaluhum, Allah ba zai taɓa tozarta aikinsu ba. Sayahdihum, kuma zai sayahdihum nan duniya zai sa su su zama daidai. Wa yaslaha balahum, kuma ya gyara bayansu, ko suna nan ko ba su nan, a duniya ya gyara bayanka. Me balaka? Yanzu baka san abin da ake kulla ma sharri gidanka ba, ko wani abu, ko addu'a, ko abin ne, ko sai ya gyara maka shi, ya hana ya tasiri. Kuma lahira fa, wa yadkhuluhumul jannata arrafaha lahum, kuma ya sa su aljanna da ya riga musu bayanin ko wace iri ce. Haka ya faɗa, haka ya faɗa. Kuma haka faɗa ce qatiluhum fa yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yashfa sudur qaumin mu'minin. Ku je, ni ina so ne sai kun yi amfani da hannunku, amma da ba haka ba ina iya karya kowa, ba mai yi masa. Haka ya faɗa. Kuma ya ce wala qad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana, sai ya ce li yaquman nas bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un lin nas. Muka saukar da ƙarfen uranium, mu muka yi shi, za a iya makami, za a iya komai, sannan a yi amfani na lantarki ga mutane su amfana da shi. Saboda haka sai muka tashi kana tsaye, sannan za ka roƙi Allah shi kuma yadda, ba kana kwance ba, ba haka yake ba, ba taba ba. Manzo Allah yana kan hanyar Badar ya roƙi Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ya majalik italy, ya muhazzib al-ahzab wansurna alaihim, yana kan hanya yana tafi. Tunda haga har ya ba annabawa dama su je yaƙi a kashe su, su kashe har a ji masa rauni kamar yadda aka taɓa ji manzo Allah rauni a Uhudu. To ba haka ake ba, sai mun fito da gaske, sai Allah ya taimake mu. Kuma ƙa'idar mu tana nan. Wace ƙa'ida? Tana nan har abada ba ta canzawa. Man ja'a bil hasanati falahu ashara amsalha. Duk muka yi kyakkyawan niyya ɗaya, sai Allah ya ninka mana 10. Wallahi shi musulmi baya latti, lattin sa bai gane ba ne, baya latti. Da duk ya gane nan take Allah ke yarda da shi. Gane wanne yake da wuya, amma da duk ya gane kuransa, to nan take Allah ke yarda. Shine daɗin. Saboda haka gashi suna kan fagen fama sun yi addu'a. Na farko ku karɓi kalmomin da suka yi guda biyu. Suka ce za mu je. Da yawa al'umma kaɗan ta rinjayi masu yawa, sai suka ce amma da izinin Allah. Kalmar da izinin Allah ƙarin imani ne, ƙarin imani ne. Sannan suka sake imaninsu in su ne ɗin ma, suka ce kuma mun tabbatar da Allah na tare da masu haƙuri, tun da za mu yi haƙuri mu je. Ko kuma Allah ya ba su garanti ya ce ina ta Allah yana tare da masu haƙuri. Na biyu fa, suna yaƙin kuma suna roƙon Allah, ba su zauna haka ba. Sai Allah ya ƙara ce mana fa hazamuhum bi iznillah, suka karya su da izinillah. Kun ga yadda Allah ke ƙaunar mummuni, ka in ka faɗi magana sai ya tabbatar maka da ita. Ta yaya? Da suka ce kan min fi'ati qalilatan galabat fi'atu kathiratan, sai suka ce me? Bi iznillah. Sai nan Allah ya ce sai suka karya su da izinin Allah. Aka ƙara tabbatar da cewa shi musulmi yana raye ne da izinin Allah, kuma yana barin duniya ne da izinin Allah. Wa ma kana li nafsi an tamuta illa bi iznillah. Ba yiwuwa rai kaga ya bar duniya sai da izinin Allah. Wa in mittum aw qutiltum fa ila Allah tuhsharun. Ko a kashe ku ko ku mutu, ko ku mutu ko a kashe ku, wajen wa dai za ku? Izinin Allah.
Ran aro aka baka, ba hannunka yake ba, ba kuma yadda za ka yi da shi. Ran yana hannun Allah yanzu, naka ɗin nan yanzu ruhi ne yana hannun Allah, da izininsa kake rayuwa, da izininsa za ka bar duniya, ba zuwa yaƙin ne ke kashe ka ba. A lokacin da mai kashe ka yana ganin ya kashe ka, dama kwananka sun ƙare, dama kwananka sun ƙare. In kuma ya kashe ka ne don wani abun duniya can, to ya kwashe ma duk zunubinka kwata-kwata, bai rage maka komi ba, ya zuba ma kansa, kai ka huta. Dama kuma baka tashi mutuwa ba sai da kwananka suka ƙare. To me ya faru? Waƙatala Dawudu, sai ga Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, ibn Ish ala wazani Kisra, wato shi yana cikin rundunar Ɗaluta ne, abinan ne ya kashe Jaluta, babban sarki. Malamai suka ce yana ɗan shekara sha wani abu, laga ta 18 ba, yana ƙarami. Wasu ka ce yana 12 ko yana 11 ko ma yana 9, mumayyizi dai. To ƙaddarta ka ce 20. To wani saƙo ne a ke ciki? Wani saƙo ne ke ciki a ce ga runduna mai yawa kuma yaro ƙarami shine ya kashe jabbarun sarki? Don a nuna maka in kana so ka gane inda al'umma za ta dosa, kalli matasan da za su taso. Matasan su ne ƙashin bayar al'ummar gaba nan da shekara 100. Kullum kana iya auna shekara 100 ne ta matashin da yake ɗan 18 zuwa 20. Sau da ba mamaki zai yi 100, zai ƙara 80. To yaya kaga ƙwazon shi, ya kaga son shi addini, ya kaga yadda yake? Kun ga wannan ƙur'an da muke karatu, ittifaƙan malamai dukansu ba mai musu, shugaban kwamitin haɗa shi bai kai shekara 20 ba, bai kai ba. Shugaban kwamiti wanda ya haɗa ƙur'ani zamanin Abubakar ya tattara da zamanin Usman har ya zo wannan littafi da muke karatu, shine Zaidu bin Thabit, bai kai 20 ba ittifaka. Tun bayan annabi har zuwa tara shin bai wuce 20 ba, kuma shine jagora. Saboda mi? Saboda haka, don haka ake tarbiyyan na baya, kuma tarbiyya ba ta yiwa yadda muke yanzu, ba haka ake yin ta ba. Haɗa kai za mu yi mu zama al'umma ɗaya, sannan tarbiyya ta yi. Ina ma a ce muna da makarantu namu na technology, kowane iri ne, kowane iri ne. Muna da firamare, muna da sakandare, muna da university, muna da komai, kuma mu karantar da mutane duk ilimi na zamani. To ta nan za mu gane idan wani ya zo zai kangare, kafin ya kai shekarun kangaren mun za mu gane. Saboda haka yanzu an fitar da Daudu ne ya kashe wa, ya kashe Jaluta domin a rene shi don gaba. Shi yasa kuka ji aya ta gaba ta ce wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya bashi mulki. Yana daga cikin mutanen da ba za su wahala lahira ba, saurayin da ya tashi yana ƙarami cikin ibada har ya girma cikinta, yana daga cikin wanda ba za su sha lahira, ba za su sha wahala lahira ba, kuma yana cikin wanda ba za su sha wahalar duniya ba. Aka ba shi mulki da hikima, nubuwa, bayan mutuwar Shanwila da Ɗaluta. Ba a taɓa haɗa mulki da annabci ba sai gare shi. Ku bambanta, mulkin daban, annabci daban. Shi annabci yana jagorancin aƙida ne, shi kuma mulki yana jagorancin mu'amala ne ta da aƙidar. Saboda haka annabawa ana aiko su ne su zama masu jagorancin aƙida. Shi yasa ba ku taɓa jin an halaka al'ummar wani annabi ba an ce ma annabin kai ne sarkin garin. Ba taɓa ba, ba taɓa ba. Ko Annabi Sulaimanu da ya zo cewa ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani mulkin da wani bayana ba zai iya mai ba. Da aka tashi sai aka bashi na dabbobi da aljanun mahaukata. Ƙwarai kuwa.
Ba kuna ya cewa wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi ba? Aljanu suna aiki ƙarhi don dole. Wa man yazigu minhu naziquhu min azabin kabir. Duk wanda ya ce ba zai bi Suleiman wa za mu azaba. Ko aiki ba su yi sai yana nan. Ko aiki ba su yi yana nan. Falamma kharra tabayyantul jinnu law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fi azabin alim. Sai da ya faɗi da sanda ya rasu suka ce, ah, kai inda mun san ma mutane ba za mu tsaya ba. Saboda tarihi ya nuna in suka yi aikin da ya ɓace sai su rusa. Su shedanu aka bashi. Manzo Allah ne aka bashi musulmai na farin minal jinna har suka taya shi wa'azi. Kaga kenan wannan yafi wancan kenan. Allah samu dace. To aka bashi mulki, ba a taɓa haɗa ma wani mulki da annabci ba sai shi Annabi Dauda. Allah ya ce ya do abin nan wa Dauda wa Sulaiman izi haka ma na fil harsi izi na fatal ganamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamna ha Sulaiman wa kullan atina hukuman wa ilma. Aka ba Annabi Dauda hukunci tsakanin mutane yana yi kuma yana annabi. Kuma aka ba shi sana'a yana ƙoƙari yana yi, yana sana'a. Shi ne wanda yake fara measurement wanda zai yi makami daidai tsawon da zai kai daidai da duk abin da za a yi da ɗinki da sulke na kayan yaƙi, haka ya riƙa yi kuma har ya bar duniya. Sannan wa allamahu, Allah ya sanar da Annabi Dauda alaihi salatu wassalam ma ya sha'u, abin da ya so. Ya zamo yana garkuwar yaƙi, sannan yana jin maganar tsuntsaye. To jama'a, an gama wannan kisa. Abinda wannan kisa ta nuna tun daga farkonta zuwa wannan aya, Allah baya taimakon al'umma, baya taimakon musulmi sai sun zama al'umma ɗaya. Sai sun zama al'umma ɗaya, sai da shugaba. Kuma shugaban nan sai da ana bin umarninsa in ya ce kar a yi. Sannan kuma ita mu'amala tana tare da haƙuri. To yunwa da ƙishirwa suna cikin haƙuri. Yunwa, wannan yunwa da ka gani da ƙishirwa suna cikin me? To don mun bar wannan hanya, don haka ulsa ta kama kowa mafi yawanmu. Saboda a rana muna tarbiyyar yaranmu akan ci so biyar. So biyar. Ɗan kai daɗe. Za su tafi da safe mu tura musu abinci su yi mi? Kafin su tafi makaranta mu tura musu abinci su ci. Sannan mu tura musu wasu akula su tafi da su. Sannan mu ba su kuɗi kuma su sake sayan lemu a can. Sannan su dawo wani abincin na jiransu. Sannan banda wannan kafin su je islamiyya kuma su ƙara ci. Bayan sun dawo su ƙara ci. Bayan na kallon talabijin ɗin dare na ƙarfe 10 kuma ga indomi a ƙara ci. Ba ga Allah ba tarbiyyar musulunci ba ce. Ba tarbiyyar musulunci ba ce. Ku diba Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da zai je neman ilimi, cewa aka yi ɗauki guzurin kifi, abincin da ya fi so. Amma inda kifin ya yi rai nan malamin na nan. Bai ci kifin ba har ya je kifin ya yi rai. Kuma suka tafi da malamin ba a ci abinci ba, aka kwana ana tafiya ba a ci abinci ba, safiya ta yi aka yi ta samun jarrabawa, aka yi ta samun jarrabawa, ƙarshe da za a rabu aka zo wani gari abinci ma aka hana su. Aka hana su abincin, ga kuma yunwa, ga nan Musa yunwa ta kai masa ko a'a. Sannan ya ce ma wannan mutumin, laushi ita lasta khasta minhum ajara, da zai yuyu ka karɓi abin nan kuɗi wurin su mu ci abinci. Akan wannan cin abincin ya ce ha za firaqun baini wa bainaka. Akan wannan. To ba wai ana so a tarbiyyar, a'a, ana so ne ka tarbiyyanci al'umma tsaka-tsaka. Kowane yanayi suka samu kansu yanzu suna iya daure masa. Haka ƙa'ida take ta addini. Ai akwai ruwaya ta Bukhari, akwai ruwaya ta Muslim da ya ce kafalil mar'i mata ya ishi ga mutum ‘yan lomomi ya ci ya kumna salbahu wanda zai tsayu da tsawonsa. Wa in kana labudda, in dole sai ya ci, ya kasa ciki uku, don ci, don sha, don numfashi. Don haka aka sa mu azumi.
Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu a yaƙin Tabuka ko a yaƙin Ahzab, ya kai dabino ɗaya musulmi ke rabawa su ci a yaƙin Ahzab ma nan kusa-kusa. Dan shi ne yunwa ta kai Allah ce hunalika tubliyal mu'minina wa zilzilu zilzalan shadida. Wurin nan ni ɗaya na sani, tarihi ba zai iya ganewa ba sai wanda yake gabansa. Mun ji an jarrabi mummunai jarrabawa mai tsanani. Saboda haka tun yaro na jariri ake takaita masa abinci. Yanzu gashi saboda tarbiyya ya ce kar a ma sha ruwa, ruwa fa kawai. Sannan ku duba mayin watan da ƙishirwar su Allah ya ba damar imanin da suka ci nasara. Saboda ka shi abubuwa in kana so su tafi daidai ka daidaita su. Kai fa karfa ka ɗauka kana tarbiyyar ɗanka don ka ne fa, ba zai taɓa yiwa ba, kuma mun san haka. Kana tarbiyyar ɗanka ne don society, generation ne na gaba wanda ba ka nan, kamar yadda mu nan da kuka gani generation ne na bayanmu, ba su san halin da muke ciki ba. To yana daga cikin duk abubuwan da suka ruta mu ba ma tarbiyyar junanmu akan abin da za mu iya haƙuri a kai nan gaba. Mu koya ma yara mu kashin kuɗi ba su iya samo su ba, mu koya musu ci ba su iya nema ba, duk matsala ne. Allah shiryar da mu. To sai Allah subhanahu wataala ce walaula dafa'ullahi nasa. Dibi taqibi na kissa, dibi taqibi na kissa mai kyau. Ba dan tunkuɗewar Allah da yake ma mutane ba, ba'dhum bi ba'adin, sashen su da sashe. Ba don Allah yana taya mummunai faɗa ba, yana taimakon su akan kafirai ba, la fasalatul ardu, da duk ƙasar gaba ɗaya wato ta rushe, da duk duniya babu ta. Saboda ɗabi'ar ɗan adam ya karya wani shi ya ɗaukaka a kansa, ɗabi'ar ɗan adam kenan, ɗabi'ar ɗan adam kenan. Shi yasa ƙasashe suke yin makamai don su kare kansu ba daga dabbar daji ba, ba su kare kansu daga wahash abin nan namun daji macizai, a su kare kansu daga ɗan adam ɗan uwansu, ɗan adam ɗan uwansu. Ku diba idan ana shirye-shirye irin na wasan kwaikwayo na turanci da indiyanci da maka, in za a ɗauki hoton mutane da bindiga za ka gani. Tun muna yara da bindiga muke ganin su, don a nuna maka duniyan zaman ta ba mi ba sauƙi. Da bindiga in ana wasan kwaikwayo a talabijin kashe-kashe za ka gani, ana ɗaukar ran mutum ba komi ba. To ɗabi'a ce ta ɗan adam. To Allah shi ke karewa har a samu na ƙwarai kuma a sa su zama al'umma domin me? Don su hana ɓanna a doron ƙasa. Shi ne lasafar al'ardu, da ƙasa ta lalace da mushrikai, da an kashe musulmai, da an rushe masallatai. Walakin Allah zu fadlil alal alamin, sai dai ka sani Allah yana da falalarsa akan mutanen duniya sashe da sasu. Akwai ruwaya ta Ahmad bin Hanbali daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzo Allah ya ce inna Allah la yadfa bil muslimi salih an mi'ata ahli baitihi min jiranihi bala. Saboda mummuni ɗaya Allah na kare maƙwabtansa wajen 100 daga bala'i. Duk da wannan hadisi ne an ce da ifi ne ƙwarai. Walaula dafa'ullahi nasa, ya kawo wannan aya ba don tunkuɗewar da Allah ke mutane sashi da sashe ba, da duk ƙasa ta fati. Sai dai Allah mai falala ne akan duniya talikai gaba ɗaya, yana tunkuɗa ɓanna baya barinta, ko da kafiran ne ya su ya su, baya barin wani ya ƙara wani. Duk yadda kaga ana faɗa da wata ƙabila ba ka isa ka ga bayan ƙabilar ba, ba za ka iya ba. Ku diba, ai an yi faɗa da Hutu da Tutsi, duk ba musulmai ba ne. Ɗabi'a ɗan adam ne kawai yaƙi. Kuma shi kullum faɗan shi akan dukiya ne da mulki, dukiya ne da mulki. To an ƙare nan, sai me Allah ya ce? Tilka ayatullah. Kun ga wayannan abubuwan da aka faɗa tun daga farkon sura zuwa nan, dukkansu ayoyin Allah ne. Ya Rasulullah, na taluha, muna karanta maka su Alaika akan kabil haƙƙi, domin a tabbatar da gaskiya rayuwa, a tabbatar da aƙida ta addinin Musulunci, a tabbatar da ibada ta neman yardar Allah, a tabbatar da mu'amala wadda za ta taimaki musulmi. Kuma wa innaka laminal mursalin, wallahi kai ɗin nan kana cikin musulmai. Ƙarfafawa ne akan ƙarfafawa. Inna ƙarfafawa ne, la shi ma ƙarfafawa ne. Kana cikin manzanni. Me yasa aka kawo haka? Wata aya ce a can suna cewa lasta mursalan, kai ba aiko ka kai ba, a'a, kana cikin manzanni, tabbas an aiko ka. To ga wani tilkar rusul, kuma wa'yancan manzanni, ku lura da abin da aka yi amfani da shi, tilka wa'yancan, kuma sai aka ce rusul, manzanni. Ga masana larabci shi dai tilka ba ka nuna da shi sai yana mace, sai mace. To kuma alhali rusul mazaje ne. To menene ya sa kuma ka haɗa wannan? Ci wannan tilka yana koma ma darajojin ne. Tilkar rusulu, darajojin wa'yancan manzanni daban-daban, kuma a fitar da kai cewa ba irin al'umma ce irinka ba. Duk wanda Allah ya zaɓa da sunan manzo, to bai zama kai irinka ba, yana da wata daraja daban. Walaƙad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd, mun darajanta annabawa akan sashi, mun ba Annabi Dauda Zabura. To abu biyu ne aka amfani da shi: ismul ishara na zaman shi mace, daraja ake nufi babba wadda ba ta da iyaka. Sannan tilka ɗin kuma na nesa da ake faɗi ya zan ba ɗaya suke da kai ba, kai ɗan adam. Allah ya dafa minal mala'ikata rasulan wa minan nas. Cikin zaɓe yake yi na musamman don ya ce wa'annan manzanni ne. Inna lasdafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin zuriyatan ba'daha min ba'd. Sannan abin nan, bayan akwai wata sura da Allah ya faɗa ta Annabi Ibrahim, ya faɗi, bayan ya gama ya faɗi sunayen manzannin, a ba abin nan ba, bayan ya ƙare sai ya ce wa Nuhu min qablu hadainahu wa hadainahu min qablu ko wa min zuriyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayuba wa Musa wa Haruna wa Yusufa duka min salihin. To annabawa ne da aka faɗi wajen 19 a surar da a taƙaice. Sai Allah bayan ya ƙara faɗi sai ya ce wa min aba'ihim wa zuriyatihim wa min aba'ihim wa ikhwanihim wa zuriyatihim ijtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wato an zaɓe su, an aiko su manzanni, kuma haka Allah ya so da su. Don haka ita wannan tilka ɗin nan tana ba da ma'anoni ne da dama. Shi yasa aka kawo aka ce faddalna ba'dhum ala ba'd, Allah ya fifita sashen su akan sashe. Minhum, cikinsu akwai man kallama Allah, wanda Allah ya magana da shi kamar Musa. Wa rafa ba'dhum darajat, an ɗaukaka darajar wasu su shi. Ashe tilka ɗin nan ga darajata take nuni. Gashi gashi kamar manzo sallallahu alaihi wasallam wanda aka aiko shi ga annabawa, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka face ga mutane gaba ɗaya, gaba ɗaya duniya. Kuma shine khatimun nabiyyin, khatimun nabiyyin ma'ana ƙawar annabawa, ko kuma kamar yadda ya faɗa a hadisin Buhari, sauran annabawa kamar wannan ne ya gini ya tsaya nan, wannan ya gini ya tsaya nan, wannan ya gini ya tsaya nan, sai a bar shi ba fenti ba abin nan, a bar wata ƙofa wanda da an mata za ta iya rushewa gaba ɗaya ginin. To ya ce to ni ne wannan tubalin, ni ne wannan bulon da aka cika sauran annabawa da ni. Don haka shi daraja shi mai girma ce don an aiko shi ga mutane gaba ɗaya. Wa ataina Isa bana Maryam albayyinat, mun ba Isa ɗan Maryamu hujjoji. Wa ayyadnahu, mun ƙara masa ƙarhi bi ruhul qudus, da ruhi mai tsarki shine Jibril. To ku dibi ƙarshen.
Ku dibi ƙarshen. Walau sha Allah, inda Allah ya ga dama, da Allah yana so ya shiryar da mutane gaba ɗaya, maktatalar lazina min an ba'adin, da wasu bayan manzanni ba su yaƙi ba, da ba a yaƙi ba. In Allah yana so kar a yaƙin, ya san da zai ba a yi ba. Eh, walakin min ba'adihim, bayan wani suka zo da su yaƙi ba, min ba'ad ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, walakin iktalafu. Me ya jawo yaƙi? Saɓani. Mugu yana so ya danne na ƙwarai, shi kuma na ƙwaran sai ya tashi tsaye don yimi ya kare kansa. Ko da yaushe mugu yana so ya danna na ƙwarai. Wannan jama'a sunnar Allah ce. Musulmi mu daina tsaya muna cewa an tsane mu, ba mai san mu, ana mana cin kashi. A sha, ai sunnar Allah ce, haka Allah ya tsara ai maka cin kashi. In dai kai musulmi ne, in dai kai musulmi ne, to wannan cin kashin da kake cewa ana yi maka, tsarin Allah ne ya maka. Saboda in zai aiko annabawa, sai ya saya musu manyan shaidanu, aljanu da mutane, su ne mai manyan maƙiyansu. Eh, haka Allah ya ce, kazalika ja'alna li kullin nabiyin aduwan minal mujrimina, minal mujrimina, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan, mu muka sa mu kowane annabi sai mun zaɓi maƙiya na ƙarshe, mun mujrimin, wanda suka fi kowa kangara, sai mu ce to ku yi faɗa da shi. Amma shi annabin kuma sai a hana shi rama, a hana shi kuma, a hana shi rama, sai a ce a wa kafa bi rabbika, Allah ya isa, shi zai zama ya shiryar da wanda zai so, kuma me wa nasiran, ya taimaka, shi ne kawai zai. Amma haka abin yake. Wala yuzaluna yuqatilunakum hatta yaraddukum an dinikum in istada'u, ba za su gushe ba suna haka. Saboda haka kai abin da ake so da kai, ka zama mutum mai dogaro da kanka. To mun zauna haka karabiti, mun zauna kowa ya yi tunga gefe nashi guda, ya yi nashi makaranta, ya yi nashi wane ne, ya yi nashi daba ta kowa daban, kuma kowa sai an san shi, kuma kowa yana neman me zai kare mutuncinsa na duniya da shi. To ba za mu iya zama al'umma ba a haka, kuma za mu ci gaba da rushewa ne a haka. Ba za mu iya zama al'umma a haka ba. Allah zai na wannan kissa ita sa ka ga ana ce maka iktalafu minhum man amana, ga wanda suka yi imani suka zama al'umma ɗaya, wa minhum man kafara, akwai wanda suka butulce. Bar ku ji manzo sallallahu alaihi wasallam ai ya kamata walau sha Allahu maktatalu, da Allah ya so da ba su yaƙi ba, walakin Allah ya fa'alu ma yuridu. To sai dai Allah yana aikata abin da ya so. Ta yaya? Ya sa wani ya dace ya gane ya shiryu, ya sa wani ya kangare. To bari ku ji in lokaci ya yi, amma zan faɗa mana wani hadisi ƙwara ɗaya. Hadisi ne wanda Bukhari ya rawaito shi da Muslim a Abu Huraira. Hadisi na Bukhari 4408 ko ma da uku, hadisi na Muslimin 2473. An yi faɗa tsakanin Bayahude, ana hira, hira nake ce muku, hira tsakanin Bayahude da Musulmi a Madina. Sai Bayahuda nan sai ya ce, na rantse da wanda ya fifita Musa akan sauran al'umma gaba ɗai. Yana gama rantsuwan nan sai musulmi ya sa tafin hannu ya bashi ɗa da mari, sai hargitsi har aka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce daga yau kar ku ƙara rikici, kar ku ƙara faɗa. In ji shi, yana nan a hadisan da na faɗa. Ya ce kada ku fifita ni akan wasu annabawa fiye da wasu. Ni ɗin nan da kuka gani ranar ƙiyama, ni ne za a fara tayarwa, amma ko da za a tayar da ni na samu Musa riƙe da wani ginshiƙi na al'arshi. Ban sani ba ya aka ya taso. Shin an fara tada shi ne kafin ni? Koko a'a, tun mutuwar da ya taɓa yi Fakharra Musa sa'iqa ɗin ne, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ko tun wancan ne da ya mutu shine bai ƙara mutuwa ba. Manzo Allah yana ko tarbiyyar da musulmai ne su zauna lafiya, yana tarbiyyar da al'umma musulmi su zama ɗaya. Shi fa ya san yafi kowa, shi ya san yafi Annabi Musa daraja, amma kuma da aka zo ta hanyar fitina sai ya ƙi yadda. Saboda su maƙiyan addini so suke samu kafa ya ƙanƙani a tada mi fitina. Mu kuma da an zo ba an ga yadda muke kawai sai mu haɗa fitinan nan ba kan gado. Allah sa mu dace.